Barkarmu da warhaka. Sunana Rahina Grema, ɗaya daga cikin masu bada shawara a ƙungiyar Global Project na Arewa. Ina mutanen Arewa? Mun zo muku da tarin katafaren abubuwa masu dama na bunƙasa rayuwa da girman rayuwa. Ƙungiyar Global Project Initiative ta zo muku da dama da za ka iya ka samu 'yanci naka na kanka wajen ka dogara da kanka, wajen ka fara kasuwanci ko kuma ka bunƙasa wanda kake da shi. Ina saurayi da yake neman abin da zai dogara da kansa wajen ya girmar da rayuwansa, ko kuma ina budurwa wacce tana neman abin yi da za ta dogara da kanta, ko mama ne ko baba wanda abin da suke yi baya ba su abin da za su samu wajen biyan bukatan iyalansu, ko kuma ritaya mutum ne wanda ya gama aikin gwamnati amma bai da access da zai iya samun abu wajen biyan bukatan kansa, ko ɗan kasuwa ne da yake neman wani abu da zai ƙara dogara a kan shi. Na zo muku, kar ku je nema a wani wuri. Na zo muku da albishir Arewa. Na nan zuwa muku da abubuwa masu matuƙar amfani da canji a cikin rayuwa. Ƙungiyar Global Entrepreneurship ta tana da dama da za ta baka wajen canjin rayuwanka, ka samu abin yi a ƙarƙashinta, da kuma za ta baka dama da za ka iya samun gida naka na kanka a ƙarƙashinta, ko kuma ka gina kasuwanci da za ka dogara da kanka ba tare da ka dogara da gwamnatin Najeriya ba. Wannan ƙungiyar in tana da matuƙar abubuwa na canjin rayuwar ɗan adam Arewa. Wannan dama ne muku da za ku zo da kwanku da kwarkwatanku wajen ku more daga ƙungiyar Global Project Entrepreneurship. Ku biyo mu domin ku samu labari dalla-dalla game da ita tsarin namu da kuma yadda za ku amfana a cikinta. Kada ku bari a baku labari, wannan na kowa da kowa ne. Sai mun ji ku.